الحديث السابع عشر عن أبي يعلى شداد بن أوس رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله كتب الإحسان على كل شيء، فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة، وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة، وليحد أحدكم شفرته وليرح ذبيحته. رواه مسلم. Hadith number 17. On the authority of Abu Ya'la Shaddad bin Aus, may Allah be pleased with him, that the Messenger of Allah, peace and blessing of Allah be upon him, said, "Verily Allah has prescribed ihsan, proficiency, perfection in brackets, in all things. So if you kill, then kill well, and if you slaughter, then slaughter well. Let each one of you sharpen his blade and let him spare suffering to the animal he slaughters." Rawahu Muslim. An karɓo daga baban Ya'la Shaddad dan Aus, da Allah tabbata a gare shi, daga Annabi tsira da abinci Allah su tabbata a gare shi ya ce cewa Allah ya rubuta kyautatawa, cewa Allah ya rubuta kyautatawa akan kowane abu. Idan za ku yi kisa, to ku kyautata kisar. Idan za ku yi yanka, ku kyautata yankan. Sannan ɗayanku ya wasa abin da za a yankar da shi, domin abin da za a yankar ya samu sauƙin raɗaɗin mutuwa. Muslim ne ya rawaito wannan hadisi.